Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, musamman 'yan uwa musulmi da iyalai da 'yan uwa, sauran al'ummar musulmi wanda muka tara wannan guri, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Kuma mun zo wannan guri domin mu yi ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi, rashi wanda ba za mu taɓa iya manta da shi a rayuwarmu baki ɗaya ba. Wannan rashi na ita wannan uwa Malama Fatima da 'ya'ya wanda suke jikoki ne a wajenmu, rashi ne wanda ya taɓa dukkan mutum mai imani, ya taɓa dukkan musulmi, ba ma a jihar Kano ba, ba faɗin Najeriya ba, har a duniya baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji gansu, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa aljanna makoma. Waɗannan 'ya'ya, Allah ya ji gansu, Allah ya sa su ceci mahaifinsu ranar gobe kiyama. Muna amfani da wannan dama a maimakona da iyalina da gwamnatin jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu miƙa ta'aziyarmu ga shi wannan miji nata kuma uba ga wannan yara, Malam Haruna Bashir. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka cewa wannan abin da ya faru ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Muna addu'a waɗanda suka yi wannan ta'addanci, Allah Ubangiji ya gaggauta, Ubangiji muna roƙo ya yi mana sakayya baki ɗaya. Wannan abin da suka yi shine rashin imani na ƙarshe wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, ba mu taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da ɗan uwanmu, mijin wannan mata kuma uba, da dukkan al'umma cewa gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar da cewa an yi hukuncin da ya kamata, kuma hukunci cikin gaggawa. Yanda na yi magana cewa ba mu taɓa ganin irin wannan ba, haka kuma wannan zai kasance karo na farko da za a ɗau mataki na gaggawa a kan wannan. In Allah ya yarda, duk waɗanda suke da hannu sai an tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da suka yi wa waɗannan iyali. Na je Abuja, na ga shugaban ƙasa, kuma babban abin da ya kai ni wajen shugaban ƙasa shine maganar wannan kisan kan da aka yi da kuma maganar rashin wato zama lafiya na wasu 'yan ta'adda a jihar Kano, wanda mai girma shugaban ƙasa ya damu ƙwarai da gaske, domin a gabansa na ga rahoto a babbar takarda akan wannan abu. Kuma kafin na je dama na yi magana da kwamishinan 'yan sanda a ranar da aka yi, na ba shi awanni 12, dolen dolen su su nemo mana waɗanda suka yi wannan abu. Kuma cikin ikon Allah, muna gode wa kwamishinan 'yan sanda da shugaban SS da dukkan polis ɗin da suka ba da gudunmawa wajen cikin awanni ƙanƙani kafin ma wannan wa'adin ya ƙare, har sun nemo Waɗannan mutane kuma sun kai su sun tsare su. A wannan dare na yi waya, aka sanar, aka nuna min su, na ji abin da suke faɗa da kansu, musamman shi wannan tsinannen yaron wanda Allah ya tsinewa albarka. Shi da kansa ya faɗa duk abin da ya yi, ya gaya mana, naji ta waya. Haka kuma na yi magana da shi wannan bawan Allah Malam Haruna Bashir a wannan lokaci, kuma mun kwantar masa da hankali, mun kuma nuna masa Allah da za mu ɗau mataki. To da haka muna gode wa jami'an tsaro gaba ɗayansu da suka ba da haɗin kai. Irin wannan abu ake so, kuma in Allah ya yarda, duk wanda ya kashe a jihar Kano, ya taɓa musulmi, ya yi ta'addanci irin wannan, in Allah ya yarda, a wannan mulki namu sai mun ɗau mataki gwargwadon abin da yi. Akwai kwamishinan shari'a a nan guri wanda na ba shi umarni tintini, waɗanda suka je suka kashe wata yarinya Hanifa, 'yar makaranta, suka daddatsa ta, suka sa ta a buhu. Mun ba da umarni a gaggauta yanke hukuncin da ya kamata domin mu ma mu aiwatar da hukunci gwargwadon abin da suka yi wa wannan bawan Allah. Haka akwai wanda ya je masallaci bayan Allah na sallar asuba, ya zuba fetur ya ƙone su. Wannan ba mun ba da umarni a gaggauta a kawo mana rahoton shari'a, mu kuma za mu aiwatar in Allah da gwamna zai sa hannu a yi musu abin da ya kamata ya musu. Muna kira ga al'ummar musulmi a ci gaba da addu'a. Ba mu da jihar da tafi Kano, kuma nauyi ne a kanmu mu tabbatar da cewa an samu tsaro da zaman lafiya, an kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Muna kira ga al'umma lungu da saƙo a ci gaba da ba mu haɗin kai. Inda duk aka ji irin waɗannan abubuwa, muna kira ga mutane su sauri su sanar da hukumomin tsaro a wannan jiha tamu. Haka kuma dole sai mun haɗa kai, dukkaninmu 'yan uwan juna ne. Idan wani abu ya shafi maƙocinka, ka gaggauta kawo agaji na gaggawa. Ka ji wani ya shiga, ko ka ji wani ihu, ko ka ji wani abu wanda yake saɓanin abin da kuka saba ji, to haƙƙi ne akan maƙwabta gaba ɗaya a tabbatar an yi gaggawar kawo agaji na taimaki wannan mutumi ko wannan mata. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Na ji wani bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin cewa zai biya wa Haruna Bashir umra domin ya je ya yi ibada kuma ya samu kwanciyar hankali. Muna amfani da wannan dama mu gode wannan bawan Allah da ya ɗau wannan nauyi. Haka kuma shi ma muna so mu rage mishi wannan nauyi da ya ɗauka da lada ne, mu ma muna so mu samu lada. Da haka abin da muke umartarsa shine ya biya masa tikiti na shiga ko hawa jirgin sama, amma ya ƙyale mu, mu za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa. In Allah da ya je umra ya dawo mana cikin kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda, za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya yi musu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna ƙara maka ta'aziyya da dukkan iyalinka. Allah ya ƙara ba da haƙuri, ka ɗauki wannan bisa ƙaddara, kuma in Allah ya yarda Allah zai ci gaba da taimakonka. A matsayinmu na musulmai, musamman mutane wanda muka manyanta, mutum ba zai zauna a haka shi kaɗai ba. Duk da cewa mun san ciwon wannan abu da ya faru, to ya zama wajibi in aka kwana biyu a sake samun abokiyar zama wacce dole za ta taimaka maka wajen ɗauke maka wasu nauyi. In Allah ya yarda, in Allah ya sa ka natsu, ka sake samun kwanciyar hankali, kuma ka samu abokiyar zama, gwamnati ce za ta yi maka komai, gwamnati ce za ta yi mata komai. Abin da muke buƙata a samu, mu kuma za mu ɗau nauyin kai kanka da ita kanta, kayan ɗakinta da abin da za mu yi insha Allahu. Haka kuma duk da mun san cewa wato babu wani abu da za a iya yi, amma zama a wannan gida ba zai yiwu ba, domin duk sanda zai shiga gidan to fa tashin hankali ne, domin ba zai taɓa iya manta ba, zai ta samun wato damuwa na wannan iyalai nasa da aka kawo. Saboda haka gwamnati ta sai maka gida wanda za mu mai da kai, in Allah ya yarda komi da komai za a sa maka gida domin ka koma wani gurin ka sake samun abin da ya kamata. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.